Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji a daidai lokacin da dambaruwa ke ƙara tsami tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma a bisa ƙin janye takunkuman da suka kakkaɓa musu. Ƙasar ta Rasha ta nuna sha'awar ta fara gina makamashin nukiliya a Jamhuriyar Nijar kamar yadda ta fara ginawa a ƙasar ta Burkina Faso, da kuma ɗibo sojojinta a zo a jibge domin waɗanda za su maye sojojin ƙasar ta Faransa a Jamhuriyar Nijar. Sakamakon yadda Abdurrahman Tchiani ya bayyana, suna fama ne da matsalan taɓarɓarewar tsaro, kuma kazalika a kodayaushe suna cikin fargaban domin za a iya kawo musu hari, sakamakon yadda ƙasashen duniya da dama suke ta kiranye-kiranyen a sako Bazoum. Tchiani dai ya ce sam ba zai taɓa yiwuwa a saki Muhammadu Bazoum a daidai wannan lokacin ba. Amma dai ya ce cewa tabbas idan lokacin da ya dace a saki Muhammadu Bazoum, za a sake shi. Haka zalika dai za dai ku ji wasu kyaututtuka da kuma motocin yaƙi da ƙasar ta Rasha ta fara shirin turawa Jamhuriyar Nijar ɗin domin tabbatar da tsaro. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe. Amma dai masu sauraro, muna da wasu 'yan tambayoyi. Shin kuna goyon bayan da saki Muhammadu Bazoum domin janye takunkuman da ECOWAS suka kaɓa wa Jamhuriyar Nijar? Shin masu sauraro, kuna so ƙasar ta Nijar da ta fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS? Shin masu sauraro, kuna son da a daina amfani da kuɗin sefa a Jamhuriyar Nijar? Duk dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma na ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fara shirye-shiryen ficewa daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, a bisa da yadda suke nuna musu rashin adalci da kuma yadda suke ci gaba da kashe musu mutanen da ba ba su gani ba, sakamakon takunkuman da suka sanya musu yana ajalin mutuwan da dama a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kuma Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa tabbas sakin Muhammadu Bazoum hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, sakamakon akwai ƙasashe da dama da suke so a saki Muhammadu Bazoum, kuma kazalika sakin Muhammadu Bazoum zai iya ba wasu ƙasashe dama domin kawo musu farmaki a Jamhuriyar Nijar, sakamakon har yanzu dai Muhammadu Bazoum ɗin ya ƙi sanya nuna takardar murabus. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana akan cewa idan lokacin sakin Muhammadu Bazoum ya yi, za a sako shi ba tare da ko ƙungiyar ECOWAS ɗin sun buƙaci a yi hakan ba. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma dai tana ci gaba da kakkaɓa wa Jamhuriyar Nijar takunkumai domin ganin an dawo da mulkin fararen hula a ƙasar. Ƙasar ta Rasha dai ana sa ran za ta fara gina makamashin nukiliya a Jamhuriyar Nijar da kuma jibge sojojin nata, tare kuma da turo wasu tarin makaman yaƙi waɗanda za su fara tabbatar da tsaro a Jamhuriyar Nijar da kuma yankin Tillaberi, inda dai an kwasi sama da shekaru da dama ƙasar ta Faransa tana fafatawa da 'yan ta'addan, amma sai dai kuma har yanzu dai ba wani abin da ta taɓuka na a zo a gani domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya a wannan yankin, sai kawai ci gaba da kwasan abubuwa a Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya bayyana dalilin da ya sa ba za su saki Muhammadu Bazoum ba. Jagoran sojojin da suka tuntsirar da gwamnatin dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce akwai dalilan da suka sanya su ƙin sakin haɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Janar Tchiani ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta gwamnati a ranar Lahadi ta yi da shi. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta ce za ta wakilta wasu ayari da zai ƙara tattaunawa da jagororin mulkin sojin na Nijar domin warware kiki-kaka da ake ciki don bayan juyin mulkin watan Yuli. Tun farko ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji a kan Jamhuriyar Nijar matuƙar sojojin suka gaza mayar da Bazoum kan karagar mulki. Sai dai sojojin sun ƙi bin umarnin ECOWAS ɗin, lamarin da ya sa ƙungiyar ta ƙi cire takunkuman da ta kakkaɓa wa Nijar ɗin tun farkon kifar da gwamnatin fararen hula da suka yi. Sai dai tattaunawar da yi da kafar yaɗa labarai ta RTN, shugaba Tchiani ya nuna cewa rashin tsaro da rashin tabbas na cikin dalilan da suka sa sojoji ƙin sakin haɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. A cewarsa, mu mun san abin da ya sa muke tsare da shi har yanzu a hannu. Tchiani ya ce ba zai yiwu a saki Bazoum a lokacin da ƙasashen duniya ke ta kiranye-kiranye a sake shi ba saboda barazana ta tsaro. Ya ƙara da cewa har yanzu Nijar na cikin barazanar fuskantar hari, muna cikin barazanar kawo mana hari, muna bisa barazanar ta'addanci. Ba ta yiwuwa in bar shi ya fita idan lokaci idan ya yi Na fitar da shi to zai fita. Yayin taron da ta gudanar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke ƙasar ta Najeriya a ranar Lahadi, ECOWAS ta ce za ta duba yiwuwar rage takunkuman da ta sanya wa Nijar ɗin idan sojoji suka amince da mayar da mulki ga fararen hula cikin 'yan ƙanƙanin lokaci. Matuƙar suka ce ba su amince da a mayar da mulki cikin ƙanƙanin lokaci ba, to fa tabbas takunkuman ma ƙara jibga ƙasar ta Nijar za a yi. Amma kuma idan suka nuna sun amince da za su mai da mulki cikin ƙanƙanin lokaci, za a fara rage takunkuman kafin lokacin ya yi. In suka dawo da Muhammadu Bazoum da kuma maida wa fararen hula mulkin su a jamhuriyar Nijar, sai a janye takunkuman baki ɗaya. Shugabannin ƙasashen Benin da Saliyo da Togo ne za su jagoranci tattaunawar, inda za su matsa wa sojojin na Nijar don su amince da wannan jadawali mai yiwuwa kuma na ɗan lokaci don mayar da mulki ga fararen hula. A kwanan nan dai Burkina Faso da Nijar da Mali suka amince da kafa wani ƙawance tsaro da kuma haɗaka ta siyasa. Nijar mai yawan al'umma akalla sama da mutum miliyan 27 na ƙoƙarin shawo kan mummunan tasirin takunkuman. Ƙasashen yammacin Afirka makwabtakan Nijar sun takaici cinikayya da ita da katse lantarki da kuma hada-hadar kuɗi. Takunkuman da suka samo goyon bayan Tarayyar Turai sun kasance masu tsauri da aka kakkaɓa wa wata ƙasa mamba a ƙungiyar ECOWAS. Da farko Najeriya da Benin ne suka fara rufe kan iyakoki, daga nan Najeriya ta sake katse wa Nijar lantarki, sannan an dakatar da hada-hadar kuɗi tsakanin Nijar da wasu ƙasashen yammacin Afirka. Kafin juyin mulkin, kasafin kuɗin Nijar na dogaro ne kacokan da tallafin da ƙasar ke samu daga waje, amma daga baya Faransa da Amurka da ke ba Nijar tallafin lafiya da tsaro da wasu buƙatunta sun sanar da dakatar da tallafin. Watanni 5 bayan hamɓarar da shugaba Bazoum, al'ummar Nijar na ci gaba da kokawa kan tasirin takunkuman ga rayuwarsu ta yau da kullum. 'Yan Nijar na shan wahala wajen samun kuɗaɗe da za su ciyar da iyali, musamman manoma da makiyaya waɗanda suka fi dogaro da fitar da amfanin gona da dabbobi zuwa Najeriya. Wanda hakan tabbas ya gagarumin matuƙar jefa dubbannin al'umma a jamhuriyar Nijar ɗin cikin halin ƙaƙani sakamakon yadda aka datse boda da kuma hana hada-hadan kuɗi tsakanin Nijar ɗin da kuma sauran makwabtakan ƙasashen Afirka ta Yamma da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sa aka yi, musamman ma dai irin yadda ƙasar ta Nijar da Najeriya suka zama dai kamar 'yan uwar juna wurin haɗakar kasuwanci. Amma kuma shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu shi ma dai ce bai yarda da juyin mulkin ba, yayin da ya tar da Allah wadai ya sa aka datse bodar ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya, daga baya kuma aka datse wutar lantarki. Kuma kazalika shine dai shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, da kuma shawarar da suka yanke ƙasar Benin da kuma sauran ƙasashe su ma dai duk suka datse hurɗansu, wanda hakan dai ya jefa ƙasar ta Nijar cikin halin inna lillahi. Sai dai kuma 'yan jamhuriyar Nijar gani suke fa tabbas wannan fa ba adalci ba ne a ce kawai saboda mutum ɗaya a jefa mutum akalla sama da miliyan 26 a cikin tashin hankali sakamakon kawai an ƙi a sake wani mutum guda ɗaya. Yasa dai al'umma suke ganin tabbas wannan fa babu adalci a lamarin. Kuma kazalika ƙungiyar ECOWAS ba wai don al'ummar ƙasashensu suke yi ba, kawai suna yi ne dai saboda shugabanninsu da kuma kare mulkin dimokuraɗiyyarsu, ba wai suna yi ba ne saboda 'yan ƙasa kamar yadda suka bayyana akan ƙungiyarsu tana kare haƙƙin 'yan ƙasa ne da kuma haƙƙin talakawan ƙasa da waɗanda aka zalunta. A Nijar dai idan aka yi waiwaye za ga mafi akasarin al'ummar jamhuriyar Nijar sun nuna dai suna goyon bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ɗin ne dai da aka yi a ƙasar.